Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ina 'yan jeren suke? Ku yi sauri ku zo mu tafi, kun san fa sai mun ƙarasa jeren nan, jiya ba mu gama ba. A daidai wannan lokaci ƙarfe 9:30 na safe, domin kuwa jiya an je an yi jere a gidan amarya, amma yau ake so a ƙarasa jeren domin jiya ba a gama ba. Kuma yau ake so a kai amarya ƙarfe 3 na yamma. Irin amaren nan ne da ake kai su da yamma. Wannan amarya sunanta Hafsat, kuma ake ɗaura musu aure da Alhaji Kamal, wanda yake babban attajiri ne a wannan gari. Wannan mutumin ya yi ƙaurin suna sosai wurin arziki, gaba ɗaya an san sa a wannan jiha har ma da wasu jihohi da suke kewaye da wannan jiha. Yana da gidajen mai, motoci, shaguna, arziki, kadarori, ba abin da ba shi da. Tun bayan da matarsa ta mutu shekara 3 da suka wuce bai kuma aure ba sai wannan karin. Ya ga Hafsat ya ce yana son ta, ita kuma ta yadda, gashi nan yanzu mun ga zahiri ana ɗaura aure a yau ɗin nan. To duk ba ɗaura auren ba ne ya dame mu, kuna gani ma masu jeriya sun tafi. Abin da ya dame mu shine ita wannan budurwa mai suna Hafsat ta kwashe shekara ɗaya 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 har shekara 3 suna soyayya da wani saurayinta mai suna Hamada. Muhammad sunan shi, amma ana ce masa Hamada. Tana son wannan saurayi sosai kuma shi ma yana son ta. Sai dai matsalar da aka samu shine lokacin da suka haɗu da Ali Kamal, kwata-kwata bata sanar da wannan saurayi ba, shi bai san ma tana soyayya da wannan Alhaji ba kwata-kwata. Saboda haka ta ɓoye masa cewa tana soyayya da wannan Alhaji, domin shi wannan Hamada ɗin ba shi da kuɗi. Duk da tana son sa amma ba shi da kuɗi, ba shi da sana'a mai ƙwari wadda za ta iya riƙe mata. Saboda haka kaga ba zai iya auren ta ba. Yana dai buga-bugarsa dai, alhamdulillah yana ɗan samun dai na kashewa, kuma yana ƙoƙari dai wurin ɗan mata kyaututtuka haka ƙanana dai da sauransu, amma ba shi da arziki wai irin sosai ɗin nan. To ita kuma gaskiya yarinya ce wadda take tana son ta huta gaskiya. Duk da su ma dai suna ɗan da rufin asiri, iyayen nata ba wai gaskiya talakawa ba ne ba, suna da rufin asiri, amma duk da haka ta fi so ta auri gaskiya attajiri. To shine dalilin da ya sa ma wannan Ali Kamal ɗin da ya zo suna soyayya bata sanar da saurayinta ba. Domin ta san halinsa ya yi zurfi a cikin santa, zai ma iya samun matsala in ta gaya masa. Irin mutanen nan ne masu ɗaukan abu da muhimmanci. Saboda haka Hamada da an gaya masa to tabbas zai iya samun matsala, shi yasa bata gaya masa ba. To ana nan dai ana ta wannan jere, shi Hamada yana gidansu yana kiranta a waya sai ji a kashe. A'a, jiya ma ya kira yana ta ji a kashe, yau ma ya kira yana ji a kashe. Wai me yake faruwa ne? Ko dai wayar ta dai ta lalace ne? A'a, ko dai ba ta da caji ne? Amma zai ce kai, caji kuma ai an kawo ta, ana kawo ta. Ce kai, ya dai rasa abin da zai ya ce to bari dai ina ganin weekend sai in tafi. Lokacin ƙarfe 11:42 sai wani abokinsa ya kira sa. Ilelelelelele, waya tana ringing. Hello maza, ya ne? A'a abokina, kana lafiya? Ya ake ciki ne? Ya ce lafiya lau, ya su mama, kowa yana lafiya? Ya ce lafiya ƙalau. To ya haƙuri kuma? Ya ce haƙuri kamar ya? Na ce a'a, kamar ya, me kake nufi da kamar ya? Nufi na auren da aka yi mana na budurwarka. Na san kawai dai baka gaya min ba ne, kana cikin wani hali. Ɗazu kawai ji na yi a masallaci lokacin bacin mun gama sallah asuba, kawai na ji an ce za a auren wane da wane. Kawai ni abin ya ɗaure min kai. Da yake ka san unguwarmu ɗaya da budurwar taka, sai ce eh haka ne, haka ne. To bacin an gama sallah asuba sai aka ce za a ɗaurin aure kaza kaza ƙarfe 10. Yanzu ma maganar da nake gaya maka an ma gama an watse ɗaurin auren ma tun ɗazu aka ɗaura. Yanzu haka ni kaina na je ma ɗaurin auren kuma na tabbatar da wannan yarinya ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamada yana ta cewa sai a ya ce abokina, me yake faruwa ne? Ko bata gaya ma ba ne? Abokina, a hello, hello. Hamada ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, yana tunanin ya za a yi yarinyar nan ta mai haka. Kwata-kwata ya yadda da ita, shekara nawa suna tare, ko da wasa bata taɓa gaya masa ba. Kwata-kwata ya girgice, abin ne ma yake ƙara sa shi kuka. Yana ta kuka, yana ta kuka, sai ya ce kai, idan ba sai na je na ga wannan yarinyar ba duk bala'in da za a yi sai a yi. So nake na kalle ta ta kalle ni, in tambaye ta in ji me za ta ce min. Wannan ai ƙarshen yaudara ne da renin wayo, na kasa ganewa. A daidai wannan lokaci mutumin ku ya yi wanka, ya yi sauri ya saka kayansa.
Da ya saka kayansa sai ya je ƙofar gidan su wannan yarinya ya tsaya. Yana ganin mutane su shiga su fita, kun dai san hidima na biki. To ya tsaya yana ta kallo, yana ta kallo, sai yana ta tunani yadda zai yi ya gane asalin gidan da za a kai wannan yarinya. Can sai ya ga wata tawaga za a kai wasu kaya wancan gida na amarya, domin an jima ana kai kaya, gida ne babba wanda Ali Kamal ya gina mata. Don haka sai ya shiga cikin wannan tawaga. Ya yi kamar da shi ake fa, ya zo yana ɗan taimaka musu, eh, irin a gyara nan wurin kayan irin kaza kaza ɗin nan haka ya saje. Can sai ɗane wannan mota aka tafi wannan gida tare da shi. Da aka je da wannan gida tare da shi, sai ya ringa taimakawa ana sauke kayan, irin a shigo da su, irin ku kamo kama can, irin ya shiga har can cikin gidan. To kun san mutane dai ba gane su ba, za su ɗauka ma can wani ɗan uwansu ne haka ko wani abu. Ba mutum tambayar ka zai ba a wannan wuri cewa kai wane ne malam kaza kaza, tunda shi gayan yayi kamar normal ne, irin bai yi kamar acting yake ba. Wannan saurayi ana shiga da kaya, ana shiga da kaya, yana kalle-kalle, yana ƙoƙarin gane inda zai ɓuya. Domin shi gaba ɗaya a ransa a wannan lokaci shine ya ɓuya don ya zo ya haɗu da wannan budurwa tasa wadda take amarya yanzu. Saboda haka yana ta tunanin ina zai je ne, yana ta kallo, yana ta kallo, yana ta kallo. Can sai aka kamo wani kaya da shi aka shigo da shi har ɗakinta, asalin ita wannan amarya aka shigo da shi a ɗakinta. Can sai wani hankali ya zo masa cewa kai, me zai hana na ɓuya a wannan wardrobe ɗin nata? Haka ya fara tunani. Ina ga bari na ɓuya a wardrobe ɗin nan, gaskiya haka za a yi. Sai kuma yana dai tunani, ya tufka ya warware, ya tufka ya warware. Tsaba ƙarfin hali fa, sai ya fita a kamo kaya ya shigo kuma da kayan, irin yana ta, ya shi da kansa ma yana ba da shawara, a nan ba haka ya kamata a yi ba, kaza kaza. A lokacin ya riga ya gama shawara cewa zai shiga cikin inda take ajiye kaya, ma'ana wardrobe ɗinta kenan. Saboda haka sai da yake ya ji labari kuma ƙarfe 3 za a kawo ta. Ya san a lokacin an ma kusa kawo ta, don lokacin ƙarfe 1 ma ta yi, har sun je sun yi sallah sun dawo. Sai yana ta dai ƙoƙari ya gano yadda gidan yake, yadda babu wanda ya kula da shi da sauransu. Haka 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 har mutane suka fara sulalewa sannu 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 sannu, sai wannan ya samu dama ya shige cikin wannan wardrobe ɗin nata. Ya yi shiru abinsa, gabansa yana faɗuwa, amma dai haka ya daure. Can sai wata mata ta shigo ɗakin. Tana shigowa ɗakin tana ta dube-dube dai haka, ta zo har daidai wurin wardrobe ɗin, amma ba ta buɗe wardrobe ɗin ba. Yana ta jin tsoro dai. Can sai matan nan ta tafi. Ya ce alhamdulillahi. Haka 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 har ƙarfe 3 ta yi, aka je aka ɗauko wannan amarya. Yana jin su suna shigowa, eh, yiriri waye da waye, suna ta wannan abubuwan nasu. Aka shigo da ita. To inda aka ci sa'a, da yake ƙaton wardrobe na irin dogon nan ne. To shi kuma inda ya samu ya shiga, sai ya shiga daidai ƙofa ta gefe, bai shiga ƙofa tsakiya ba, don da yawa daga cikin mutane ƙofa tsakiya suke buɗewa. To kusan ma dai gaskiya mutane a lokacin ba su wani damu da wardrobe ɗin ba, sai dai wannan ta ce kai, ɗaki ya yi kyau gaskiya, alhamdulillah, amma ba sa buɗe mata wardrobe gaskiya. Mutane sai dai su yi addu'a dai, ba sa buɗe buɗen kayan, sai dai su yi addu'a su ce wuri ya yi kyau, Allah ya kyauta, kaza kaza. To saboda haka sai wannan amarya aka tafi aka batta ita kaɗai a cikin wannan gida. Angon bai taho ba tukun, amma kowanne daga cikin wa'annan wanda suka kawo amarya sun tafi sun batta. Da Hamada ya ji gida tsit, ya ji babu motsin kowa sai takun mutum ɗaya, ya san to wannan amarya ce. Saboda haka ta taho daidai kusa da wardrobe ɗin, tana juya baya haka, tana juya baya, sai ya buɗe ƙofar wardrobe ɗin. To yana buɗe, ita kuma sai ta ji kamar kai da mutum a bayan ta fa. Tana ta tunanin kai. Gaskiya ta ɗan tsorata, masu kallo da sauranmu, domin ta ji ƙofar ta buɗe ta wardrobe ɗin, amma kuma daga gani ma dai ba kamar iska ba ce ta buɗe ƙofar ko kuma ƙofar ce ta buɗe da kanta. Ta ji motsin mutum, kamar mutum ta ji. Saboda haka tana ta tunanin wane ne. Can sai ta juya, tana juyawa ta gansa, ta ce me kake a nan wurin? Me kake a nan wurin, Hamada? Hamada, me kawo ka nan wurin? Me kawo ka nan wurin? Kai baka san ni mata aure bace ba. Ya ce Hafsa, Hafsa, haka zaki mun? Ni za ki kalla ki yi wannan maganar? Hafsa, haka zaki mun? Haka zaman tare? Ya ce wai wato aure kika yi, aure kika yi, Hafsa. Gaskiya Hamada, kai haƙuri, na san gaskiya ban kyauta maka ba, amma ina so ka sani wannan abu da ni da kai ba zai yiwu ba ne ba, shi yasa Allah bai yi zan aure ka ba ne. Kuma gaskiya kaga Hamada, kai baka tashi aure na ba gaskiya. Ka gani? Shi yasa ni kuma ban gaya maka ba, dan kawai na san ma hankalinka ba zai ɗauka ba. Amma kai haƙuri, ni dai dan Allah dan Annabi, yanzu ka dai gani Wannan da kake ciki yanzu, idan mijina ya zo ya ganka a nan wurin akwai matsala, domin na jima da nuna masa hotonka da sauransu, ya riga ya san ka. Shi gaskiya na gaya masa labarinka. Kai ne dai ban gaya wa labarinsa ba, saboda haka kai haƙuri ka fita tun yanzu, tun kafin su ƙaraso. Suna ta wannan magana, shi wancan yana ta kuka, yana dai tunanin wai haka za ta masa da sauransu. Suna wannan, suna wannan har ango ta jiyo takunsa. Tare da shi da wasu abokanansa guda biyu. Suna tahowa su ta ce gashi nan ya taho, ya taho, koma, koma, koma cikin wardrobe ɗin. Sai wannan yaro Hamada ya yi sauri ya koma cikin wardrobe ɗin ya rufe. Ita kuma ta yi sauri ta je ta hau kan gado ta zauna ta lulluɓe kanta. Ango ya zo da tawagarsa suka yi surutansu dai haka haka har tawagar ta watse, aka bar ango kaɗai da amaryarsa. Suka ɗan yi hira da amaryar kaɗan, sai ya ce mata, kai, gaskiya ina so in ɗan je in huta, bari in je in yi wanka. Yau na sha zirga-zirga fa, kai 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 kai. Allah dai ya nuna mana ƙarshen wannan abu. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Bari in shiga in yi wankan nan gaskiya in canja wannan kayan ma, ni zafi ya ishe ni. To a fito lafiya, babu matsala, sai ka dawo. Yana shiga cikin banɗakin nan, yarinyar nan ta yi sauri ta zo ta buɗe wardrobe ɗin ta ce fita, ka zo ka fita, zo ka fita. Sai wannan yaro Hamada ya fara sanda yana sanda yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali. Da ya je sai ya tarar kuma an rufe gate. Sai ya saka hannu ya buɗe gate ɗin sai ya fita. Yana fita alhamdulillahi sai ya samu abin hawa ya koma gida. Yaro da ya koma gida yana ta kuka, yana ta kuka. Sai bayan kwana 2 har ya dangana ma yana ta addu'o'insa da yana roƙon Allah ya taimaka masa. Bayan wani lokaci sai addu'a wannan yaro ta karɓu, sai Ale Kamal ya taimaka masa, domin Ale Kamal ya san labarinsa. Sai ya kira sa ya ba sa jari ya ɗora sa akan harkar kasuwanci. Yaron nan shi ma ya kuɗi. Ita kuma wannan tsohuwa budurwarsa sai ta haɗa sa da wata ƙawarta wadda suke mutunci, ta haɗa ta tare da wannan yaro. To a ƙarshe dai in taƙaice muku, shi ma dai aka zo aka yi aurensa tare da ƙawar wannan amarya. To abin da ke faruwa shine, masu kallo da sauraron mu, idan kana tare da masoyinka to ka ringa gaya masa gaskiya in ka san ba za ka aure shi ba, ko kuma in kin san ba za ki aure shi ba, ki ce wane gaskiya ka yi haƙuri ba za mu iya aure ba, ko kaza kaza dai. Kun ga dai wannan dai ta ma yi ƙoƙari gaskiya, tana da kirki sosai, ta taimaka masa, amma dai da yawa daga cikin mutane suna yaudarar junansu gaskiya. In ban da ma wannan yaro yana da hankali, wallahi wani idan ka yaudare sa sai ya je ya kashe miki aure, wani haka yake. Saboda haka Allah dai ya tsare mu baki ɗaya. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji. Sannan kuma ga wanda yake so ya ji labari mai daɗi da zai kalla, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.